أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, yau muna 6 ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1443. Da izinin Allah subhanahu ta'ala muna nan a Suratun Nahali, za mu tashi a aya ta na jin 13 ko? Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Na'am. Alhamdulillah, za mu ɗan reverse kaɗan aya ta mu koma aya ta 1 kawai wanda take biye da waɗannan. A inda Allah Maɗaukakin sarki, in ‘yan uwa ba su manta ba, Allah Maɗaukakin sarki ya ce yunazzilul mala'ikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ni na saukar da mala'ikuna, na aiko su da saƙona da wahayina zuwa ga bayina waɗanda na so su zamanto ‘yan saƙona, manzannina, annabawana. Na aiko su da wannan wahayin su yi wa mutane gargaɗi, su tabbatar wa mutane ce annahu la ilaha illa ana, cewa babu abin bautawa da gaskiya wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai ni, in ji Allah. Saboda haka fattaquni, ku ji tsorona. Wannan Allah ya tabbatar, ya nuna mana cewa shi kaɗai ne ya cancanta a bautatawa ba tare da an haɗa shi da abokin tarayya ba. To Allah yana ta kawo mana hujjoji, dalilai da ya sa shi ne ɗin ya cancanta shi kaɗai a bautata masa. Sai yana tabbatar mana, yana kafa mana hujjan tauhidul uluhiyyansa bi tauhidi ar-rububiyya, da ayyukansa na rububiyya. To har yanzu dai Allah yana lissafo dalilai da ya sa ya cancanta a bautata masa shi kaɗai. To Allah ya ce wa sakhkhara lakumul laila. A jiya mun yi bayanin Allah ya halitta mana dare, wannan hara da yini, washamsa da rana, wal qamara da wata. Duk Allah ne ya yi su, kuma mun san amfani da ake samu, ake mora idan dare ya yi da kuma idan gari ya waye.
Mun san abin da ake mora daga rana idan ta fito da wata idan ta fito. Sai Allah ce wan nujumu. Dama nan ne nake son ɗan ƙara bayani. Haka nan Allah ya ce taurari da muke gani su ma musakharatun, domin Allah ya kawo su a jumla musta'nafa, jumla ya fare ta, bai ce wa sakhara lakumul laila wan nahara wash shamsa wal qamara wan nujuma ba, sai ya ce wan nujumu. Kun gani jumla ce musta'nafa. Haka nan ma taurari in ji Allah da kuke ganin su musakharatun, dukkan su Allah ya halicce su ne ya bi amrihi, da umurnin Allah kawai ya ce kun su kasance fa kana suka kasance. Allah ce su taurarin nan fa'idansu guda uku ne. Malamai sun ce duk wanda ya nemi wata fa'ida da taurari sama da waɗannan ukun, to gaskiya yawanci ɗan duba ne, ‘yan duba ne, masu bugun masu duba da taurari. Allah ya ce wan nujumu, taurari, musakharatun, su ma an halicce su ne bi amrihi, da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Menene amfanin taurari da Allah Maɗaukakin sarki ya kafa mana hujja da su a matsayin cewa shi kaɗai ne ya cancanta a bautata masa? Na farko Allah ya ce na sanya taurari su zamanto ƙawa, ado da sama. Walaƙad zayyana sama'a duniya bimasabiha. Sannan na biyu, wa ja'alnaha rujuman lishayatini. Allah ce mun ƙawata sama da taurari. Lokacin da taurari za su fito, za ka gansu su yi ado a sama idan kana kallon sama. Galiban sai mutanen ƙauye ne yawanci suke ganin wannan. Mutane suna cikin garuruwa, a cikin gari, ana cikin ɗaki, ana cikin lantarki, ana yawanci ba a gani. Amma wanda yake ƙauye za a yi hira a farin wata, wani sa'i a yi shimfiɗa a waje a kwanta ana ta hira. To nan ne mutum idan ya kwanta ya abu na a rigingine yana kallon sama, to zai ga yadda Allah subhanahu ta'ala ya ƙawata sama ɗin, sai ta zamanto kamar lu'u-lu'u ne, kamar gol ne Allah Maɗaukakin sarki ya daddasa, diamond, yanda sama take sheƙi, take ƙawa, take da kyau. Na farko kenan, zinatan lissama. Allah ya sake maimaitawa a cikin suratu Alhijri ya ce walaƙad ja'alna fi sama'i burujan wa zayyanaha linnazirin, wa zayyanaha linnazirin. Allah ce babu shakka mun halicci taurari a sama, muka sanya su ado ne, ƙawa ga masu kallo. Sannan wa hifzan min kulli shaitanin rajim. Fa'ida ta biyu, da taurarin Allah yake harbo shaidanu waɗanda da suke zuwa suna hawan juna, su je su sato maganganu da hiran mala'iku a sama, su zo su gaya wa bokaye abin da zai faru. Domin aljanu sukan yi tsawo, wannan ya hau kafaɗan wannan, wannan ya hau kafaɗan wannan, haka haka su yi kamar tsani ma malam, wannan kan wannan, har su je dab da sama ta ɗaya. Suna jin hiran mala'iku, kamar yadda muke zama mu yi hira ɗin nan, ya mala, ya kai, me aikinka gobe ne? Ya ce to gobe dai insha Allah za mu rarraba bill insha Allah na NEPA, mu karɓo kuɗaɗe na abin nan, wannan kuma na water board, ni kuma za mu ɗan fita daji gaskiya mu je mu duba ayyuka na go kaza, na go na go kaza. To haka suke jin hiran mala'iku. Wanda ce gobe zan saukar da ruwa a go kaza, go kaza, wani ina da yake fama da rashin lafiya gobe za a sauƙaƙa masa, za a ba shi lafiya. Wannan ya ce wani zai asaran dukiyan shi gobe kaza kaza, an rubuta gobe za mu zartar. To suna jin irin hiran mala'ikun nan, sai ka ga shaiɗanin da yake can sama sai ya sunkuya ya miƙa ma wanda yake ƙasa da shi labarin, su yi ta passing passing in chain haka. Sai waɗannan kuma na can ƙasa sai ya kai wa bokaye da ya san ana zuwa, mutane na zuwa wajen shi, ya ce ga abin da zai faru, ga abin da zai faru gobe, gobe da wane, gobe kaza zai samu wane, gobe zai faru, za a yi ruwa kaza kaza. Shi kuma idan ya riƙe ɗaya ɗin nan, to sai ya haɗa da ƙararrayi 99. Da ka zo ya ce tsaya nan, tsaya nan, tsaya nan, sunan ka ɗan Juma Ibrahim ɗan Tala, ko ba haka ba? Ka ce eh, ha, ya sani damuwarka ita ce kaza da kaza da kaza. Ha, duk aljani ya riga ya ba da details, ya ba da bayani ɗin zuwanka da abin da zai kawo ka, duk sun ji abin da zai faru ɗin. Sai boka ce to gashi gashi gashi. To daga nan ya haɗa maka ƙararrayi 99 duka. Kai dai tun da ka yi imani ɗayan nan da ya faɗa ka gan shi a aikace, To za ka yi imani da sauran. To haka, to Allah ya sanya waɗannan taurarin kamar missiles da su ake harba waɗannan aljanun da suke hawan juna su je su sato labarai, to da su ake harbawa. Allah ce illa man istaraka sam'a fa atba'ahu shihabun mubin. Wani sa'i idan suka sato maganan, kafin a harbe su din har sun aika can ƙasa an je. Wani sa'i kuma a harbe su ma ba su kai labarin ba. To amfanin taurari na biyu kenan. Amfanin su na uku shine abin hudan. Allah ya sanya taurarin nan su zamanto shiriya, su ne ake amfani da su da daddare, kamar yadda Allah ya ce a cikin Suratul An'ami aya ta 97: Allah huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahri qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah ya ce shine Allah shine sanya muku taurari litahtadu biha, domin ku riƙa shiriya da su a cikin duhun ƙasa, duhun teku. Yawanci matuƙa jiragen ruwa da matuƙa galiban jiragen sama, musamman na ruwa, to za ka ga suna karanta ilimin taurari, suna guiding nasu, suna shiryar da su, suna seta su idan suna cikin duhun teku. In suna tafiya suna gane nan inda suka dosa yamma ne, nan gabas ne, nan kaza, ta dalilin wannan tauraro da suke bi. Laraba suna kira ilimin bibliographia, bibliographia suna kiran ilimin a haka, wanda yake matukan jiragen ruwa suna amfani da shi. Haka nan ma matafiya da daddare, yawanci a ƙauyuka akan raƙuma da suna amfani da taurari idan suka shiga dajin da suka samu makuwa a ciki ko suka ɗan rikice, mutum ya rikice, to suna amfani da taurari. Har kai idan ka haddace taurari, akwai waɗanda za ka ga da'iman ta gabas suke fitowa, ta gabas suke fitowa. Akwai waɗansu guda uku waɗanda suke a jere, a jere za ka gansu da'iman ta yamma ne suke fita. To idan kana zaune za ka iya gane su da ka hango su, ka san ta nan inda kake gabas ne ko yamma ne. Da ka gano kusurwa ɗaya za ka gane sauran. To suna amfani da su wajen abin nan. To waɗannan su ne amfani gaskiya da taurari suke abin nan, ko su zamanto ado ga sama, ko su zamanto harbo shaiɗanu, ko su zamanto suna shiryar da matuƙa jiragen ruwa yayin da suke cikin duhun teku, ko kuma suna shiryar da matafiya yayin da suka ɗimauce, suka rikice a daji a halin tafiyansu da daddare. Da daddare, ka san tafiya irin na da na dare haka, ba technology ma a riƙe torchlight, torchlight haka gashi gashi ana haskawa. A'a, wani zai keta daji ne, wani sa'i duhu sosai, wani sa'i ana ruwan sama ma. Wannan shine amfanin taurari. To amfani na huɗu shine waɗanda bokaye da 'yan tsubbu suna amfani da su, wai tauraro kaza ya zakuɗa kaza ya koma kaza, za a yi bala'i, za a yi kaza, za a yi kaza. Ko kuma ka je a duba maka tauraronka, ko ka kai jaririnka a duba masa tauraronsa, yana da tauraro na arziki ne ko tauraro na tsiya ne da shi, menene menene. To duk irin waɗannan ilmun nujum wanda suka saba ma waɗannan shirka ne, domin danganta hawadithul ardi ne ilan nujum, abubuwan da suke faruwa a doron ƙasa na alkhairi ko na sharri, maimakon a riƙa danganta su ga Allah sai a riƙa danganta su ga me? Ga taurari, ga taurari. To wannan shine Allah ce inna fi zalika, lalle a wajen waɗannan bayanan da abubuwan da Allah ya mana game da halittar dare da yini da rana da wata da taurari, to lalle la ayatin, ayoyi ne su kaɗai sun ishe ka wato manuniya ka yi imani cewa lalle Allah ya cancanta a bautata masa. Amma liqaumi ya aqilun, Allah ya ce masu hankali ne suke sanin haka, masu hankali, masu tunani. Sai na yau Allah ya ce ga hujjata ta gaba da ta sa na cancanta a bautata mun ni kaɗai. Allah ce wa ma zara'a lakum fil ardi, bayan waɗannan abubuwan da Allah ya lissafa, ya ce bugu da ƙari na halitta muku a doron ƙasa mukhtalifan alwanuhu, wato tsirrai da 'ya'yan itace da abinci da tsirrai daban-daban wanda launin shi daban-daban, launukan shi daban-daban. Wannan a doron ƙasa kenan.
Sannan ga duwatsu, in ka kalle su, suma launin su daban-daban. Sannan a ƙarƙashin ƙasan kuma Allah ya hore mana ma'adinai, ma'adinai su ma mukhtalifan alwanuhu, launin ma'adinan su ma daban-daban daban, mineral resources, abubuwan da ake tonowa daga ƙasa. A tono wannan kaga zinari ne, a tono wannan kaga gold ne, a tono wannan kaga azurfa ne, a tono wannan kaga kanwa ce, a tono wannan kaga tozali ne, a tono wannan kaga kuzane, a tono wannan kaga uranium ne, a tono wancan, a tono wancan, duk abubuwa ga sunan a shimfiɗe a doron ƙasa, in ji Allah. Su ma nau'insu a ƙarƙashin ƙasa, nau'insu daban-daban daban-daban. Waɗanda suke doron ƙasan su ma da muke gamuwa da su, kamar 'ya'yan itace da tsirrai, su ma ga shi nan mukhtalifan alwanuhu, launinsu daban-daban. Inna fi zalika, lalle wajen halitta waɗannan abubuwa da Allah ya yi, la'ayatin, ayoyi ne, liƙaumin yadhakkarun, ayoyi ne ga mutane masu wa'azantuwa, masu wa'azantuwa. Yanzu idan ka ɗauki gero ka gan shi daban da dawa, ka ga dawa daban da masara, ka ga masara daban da shinkafa, shinkafa daban da alkama, daban da maiwa, ga shi nan daban da tamba, ga acca, ga abubuwa nan daban-daban. Ka ɗauki doya, ka ɗauki dankalin Hausa, ka ɗauki dankalin Turawa, ka zo ka ɗauki walihan, ka ɗauki gwaza, ka ɗauki abin nan, ga sunan daban-daban waɗanda ake tonawa daga ƙasa. Allah ce duk ni na muku waɗannan, kuma babu wanda ya taimake ni, babu wanda na nemi shawararsa, kuma babu wanda ya taɓa fitowa a duniya ya ce muku shi ya yi wannan nau'in, shi ya halicce shi. Tunda babu, ni kaɗai ne na yi, to saboda haka ni kaɗai ne ya cancanta a bautata mu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Zalunci ne da rashin adalci ka bar wanda ya maka wannan gatan, ka riƙe wanda bai maka ba, ka ce shine abin godiyanka, shine abin bautawanka. Allah ce bari mu je na gaba ma hujjoji da zan ƙara nuna muku. Wa huwa alladhi sakhkhara al-bahra. Allah ce ni kadai ne na halitta muku teku. Teku ga sunan. Wannan tekun kowa yana ganin, ka je ka tsaya ka ga yadda yake tutsu, ka ga igiyar ruwa, ka ga yadda teku ke bajewa, ka gan shi kawai, shi karan kanshi ikon Allah ne, ikon Allah ne. Sannan bayan haka, hikimar halittan tekun, lita'kulu minhu lahman tariyan, domin ku ci nama ɗanye sharaf, fresh, shine kifi. Ku riƙa kama kifi kala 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 kala, ana fito da shi daga tekun nan. A fito muku da waɗansu halittu da ake ci daga tekun nan kala kala. Ga kifi, ga su suma nau'i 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 nau'i, kala kala. Sannan ga waɗansu naɗaɗɗun ɗin nan masu kama, menene ake, crayfish, ga sunan. Kai, ga waɗansu maitatul bahari. Manzo Allah ya ce duk wani abu mai rayuwa a cikin teku halal ne, halal ne. Ga dokin ruwa, ga aladar ruwa, ga dorina, ga kunkuru, ga su menene, duk ana ci. Duk waɗannan maitatul bahar ne. To Allah ya ce ku ci nama mai daɗi mai garɗi, in ji Allah. Bayan wannan, wa tastakhriju minhu hilyatan, sannan ku riƙa ninkaya a cikin tekun, kuna fidda lu'ulu'u da murzani daga cikin tekun. Can ƙarƙashin teku ake ciro su, ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ku fidda su hilyatan, kayan ado, kayan ƙawa, ku sai da su, ku yi kuɗi da su, kuma ku sa su a jikinku, ku fito tsaf. Talbasunaha, ku riƙa sanya su a jikinku. Wa taral fulka, bugu da ƙari kuma za ka ga jiragen ruwa. Alfulka su ne manya-manyan jiragen ruwa, irin su ship, manya-manyan jiragen ruwan nan wanda za su yi watanni a kan teku, watanni ana sauke kaya daga kansu. Kaga sun ɗauki kwantena kwantena. Idan ka hango su, ka hango kwantena, sai ka ɗauka kwalin ashana ne aka jera. In ka hangi yadda suka yi tutsu ma malam, amma kwantena nan girman tirela ne. Amma in ka gansu a cikin jiragen ruwan nan, za ka ɗauka kwalayen ashana ne kawai aka jejjera haka. Kuma abun mamaki, a cikin ruwa za a sa su a cike da kaya, kuma kwantenan, kuma su tafi a kan jirgin ruwan nan ba tare da sun nutse ba. Wataral fulka, za ka ga manya-manyan jiragen ruwa masu lodi, mawakhira, Su da yadda suke keta ruwan ma malam, shine ma'anan mawakhira. Kaga sun keta kogin nan ya dare ma malam, nan yayi nan yayi nan, kawai suna tafiya. Ga ƙananan ƙananan jiragen ruwa, ga kwale-kwale wanda ake su da su, ga waɗansu ƙananan jiragen ruwa za ka ga ma malam gudunsu sai ka ɗauka mota ne aka akwalta, ƙananan motoci yadda suke gudu, irin yadda su Golf ɗin nan suke gudu, su abin na su Sharon da waɗansu Opel, menene?
Vectra.
Vectra. In ka je Jos zuwa Bauchi kenan, haka za ka gansu, ka gansu suna ta zirga-zirga mama. To haka waɗansu 'yan jiragen ruwa ƙanana da steering ma malam kamar na mota, har tsere ake yi. Har a wani boris ma malam kaga sun tsaga ruwa kawai, sun yi haka, sun yi kwana kawai, har da wani ɗan tsalle a dira a kan ruwa. Allah ce wa taral fulka mawakhira, zaka ga jiragen ruwan da suke keta kan tekun ma malam, su keta. Allah ce wali tabtagu min fadlihi, duk na haka domin ku nemi falalan Allah, ku nemi arzikin Allah, ku nemi biyan bukatunku. Waɗansu sana'ansu shine tsallakar da mutane akan teku. Waɗansu sana'ansu su loda maka kaya daga wannan gabar su tsallakar da ita wancan gabar. Yanzu waɗanda suke shipping, aikin shipping bi ma'ana loda kaya daga ƙasan waje su shigo da shi, su sauke shi a Tin Can Island ko kuma a teku ko a gaban tekun ƙasa kaza, ƙasa kaza, ƙasa kaza, za ka ga dukiya suke samu. Ka sayi mota sai ka ga an sanya maka su a cikin kwantena guda uku, guda biyar, a tsallako maka da su. Ya ka tambayi su masu tsallakar da shi akan tekun nawa ake biya kowace kwantena. Arziki kawai. Da Allah bai so su motsa ba a tekun, za ka tsallakar har ka zamanto mai kuɗi, ka zama ka yi kuɗi saboda harka akan teku? Nan ma mu ma a cikin garuruwa ga su nan ƙananan rafuffukan nan, waɗansu sana'ansu da kwale-kwale su tsallakar da masu aiki, su tsallakar da mutane can gaban, su tsallakar, za a je cin kasuwa, an gama cin kasuwa za a tafi ne, Bagauda ne na za a tsallaka ne, za a tsallaka can kogin haka. Waɗansu sana'ansu da arzikinsu abinda suke ciyar da iyalansu kenan. Waɗansu kuma su hau su yi ta su yi ta kama kifi, su yi ta jefa taru, suna kama kifi suna zuba a ciki, su sauko su zo su sayar. Duka arziki ne in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Walitabtagu min fadlihi, domin ku nema daga falalan Allah da arzikin Allah, ku yi ta arzikta kanku. Allah na yi haka wala allakum tashkurun, don ku gode mun ne. Na yi haka ne don ku yi imani da ni, ku yadda da ni, ku bauta mun, ku kaɗaita ni, kada ku haɗa ni da kowa, domin ba wanda ya muku waɗannan abubuwan sai ni, in ji Allah. Allah ce ga wata hujja kuma da ta cancanta a bautata mun ni kaɗai. Allah ce wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Allah ce sai na halitti manya-manyan duwatsu, hills, duwatsu da muke gani, na sanya su fil ardi a doron ƙasa, na kafa ƙasa da su, saboda ƙasan ta daina motsi, saboda ƙasa ta daina jujjuyawa. Ƙasa yadda take an halicce ta akan ruwa ne, duk ƙarƙashin ƙasa ruwa ne. Malamai suna cewa idan da za ka kasa duniya kashi biyar, 1 over 5 na duniya shine kawai a bushe, 4 over 5, kashi huɗu cikin biyar na duniya duk teku ne, duk ruwa ne. Kashi ɗaya ne cikin biyar shine yake da a bushe ɗin nan inda muke gini muke yawo. To ƙasan ma, ƙarƙashin ƙasan ma da muke ɗin inda yake bushe ɗin duk can ruwa ne. Dalili kuwa kana tona rijiya wani kafa nawa za ka samu ruwa yana ƙulƙulowa. Kana tona bohol za ka ga ruwa yana ƙulƙulowa. Ruwan daga ina yake fitowa? Ƙasa ne. To yanda ƙasar take an shimfiɗa ta akan ruwa ne, kaman ka aje ƙwarya, kaman ka sa ƙwarya akan ruwa. To dole za ka ga idan ruwa ya juya yana, za ka ga yana jujjuya, yana kaɗa, yana kaɗa, ba zai tsaya a waje ɗaya ba. To sai Allah ya halicci manya-manyan duwatsu sai ya kafe ƙasan da su, kamar yadda ake tebur, a kawo kusa a buga a nan, a kawo kusa a buga a nan, a kawo kusa a buga nan, sai ka ga waje ya tsaya tsaf. To ƙasa su ne madadin kusa. Wal jibala arsaha. Arsaha shine duwatsu da su aka kafe ƙasa.
Da aka shimfiɗa ƙasan akan ruwa, sai aka sa manya-manyan duwatsu suka kafe ta yadda ba ta juya. Da za ka ga ƙasan tana hautsinewa haka. To ya Allah ya kafe ƙasan da duwatsu. An tami da bikum, domin duwatsun su hana ƙasan wato yawan jujjuyawa da yawan motsi haka. Da gidaje ba za a gina gidaje su zauna ba. Da ya hautsi ne kawai ya juya haka ga gidaje sun zuba kawai. Amma manyan duwatsun nan su ne suke kafe ƙasar, suke hana ta an tami da bikum, ta jujjuya da ku. Allah ce bayan haka doron ƙasan kuma wa anharan, sai na tsatsaga muku ƙananan rafufuka da ƙoramai a doron ƙasan. A tsaga nan rafi ya tafi aka ce River Kaduna, a tsaga wannan ya tafi can a ce Bagauda, a tsaga wancan a ce rafin Haɗeja ne, kogin Haɗeja, a tsaga wancan ya tafi, a tsaga wancan, gashi nan sai kaga mutane suna ta jajjona, suna zuwa suna sha, dabbobi na sha, ga ƙananan rafuka a ja a yi noman rani, a yi menene, duk ga su nan. Wasu bulan, Allah ce na tsatsaga muku hanyoyi kuma a doron ƙasan. Daga nan in ka tashi kawai ka san hanyar da za ka bi yanzu yanzu ta sada ka da Sokoto. In a mota ne ka san hanyar. Kana zuwa in Kano kake ka san hanyar da za ka bi ka je Kano. In Abuja ne ga hanyar Abuja, ga hanyar Jos, ga hanyar ina ne Maiduguri, ga hanyar kaza, hanyar Katsina, hanyar kaza. Allah ya ce na tsatsa ga hanyoyi, ka kama wannan ka sake, ka juya nan, ka sake wannan, ka koma hannun dama, kana cikin tafiya ka sake kuma ka koma hagu, ka koma can, ka koma can. Duk hanyoyin nan ka san wanda za ka bi ya kai ka inda za ka je biyan bukatanka. Mutum baya ɓacewa. Haka nan ƙananan hanyoyi da suke sada mu a gari. Yanzu da an tashi na malam ɗan anguwar ne sai kaga ta nan zai yi, ɗan Kabala da Tudun Wada nan za a yi, yan anguwan Sarki, anguwan Shanu a Bakwa nan za a yi da izinin Allah. Ana cikin tafiya kaga wannan yayi nan, wannan yayi nan, ana can cikin tafiya kaga yayi nan, yayi nan. Kowa ya san hanyar da za ta kai shi gida. Kai in fact kaza in dare yayi ko dabba ne in dare yayi ta san hanyar da za ta kama, ta wuce hanyoyi, ta wuce gidaje, ta wuce rigage, ta san rigan da tirken ta yake. Ko kaza ce in dare yayi za ka ga sun bi juna, sun bi juna, sun bi juna, sun shiga gida, sun tasan ma akulkinsu. Me yasa ba su ɓata su shiga gidan wani? Ba sa ɓata su shiga gidan wani. Ko maciji ne in dare yayi za ka ga ya taso mamala, yamma tana yi, kowane ƙwaro zai koma raminsa, ya san inda zai je, baya kuskure ya shiga ramin wani. Ko ɓera ne ya san inda zai, ya san in ya shiga wani gu za a haɗiye shi. Kowanne kawai. Dabbobi ma ka bar su ma kawai, kada ka kaɗo su, kowanne ya san inda zai je wallahi. Da za ka samu rigagen Fulani 20 a nan, to saniya idan ta gidan wani ne na gida na 17 za ta wuce duk rigagen nan ta bi burtali ta je gidan da ta san inda za ta je, kuma ta je turke ta shiga shingenta. Wannan daga Allah ne subhanahu ta'ala. Allah ce duk ni na yi wannan. Allah ce duk na yi wannan la'allakum tahtadun, domin yanda kuke shiriya ka kama hanya direct da za ta kai ka gidanka. Ka ga hanya wannan ta yi nan, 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 wannan ta yi nan. Duk hanyoyin nan ka bar su, ka kama wanda ka sani wanda za ta kulle ta kai ka har gida. Ka ƙi bin sauran saboda ka san ba za su kulle ba. Allah ce to na buga muku misali na ku yi imani da ni da hanyoyi. Me yasa hanyoyin bata da yawa ga sunan kuke kama? Kaga mutum ya kama hanya ta gaskiya mai kakkiya wanda za ta kai shi ga aljanna, ga hanyoyin bata a gefen shi, wani sai kaga ya zaɓi bin hanyoyin batan. Yanda kuma in gidan shi za shi baya bin waɗannan hanyoyin domin ya san ba za su kai shi gida ba. To me yasa hanyoyi ga sunan daban-daban amma ba kwa kama siratun mustaqim, hanyar Allah madaidaiciya wanda za ta bullar da ku zuwa ga rahama? Allah ce duk na yi waɗannan abubuwan domin ku shirya, ku ƙara tunani a kai ku shirya. Ai hanyoyin nan da kuka sake wanda ba sa ƙulla, idan kuna tafiya gida ko za ka Sakkwato, hanyoyi nawa kake sakewa? Hanyoyi nawa kake gai nan? Duka me yasa kake sake suka bi hanyar da ka san za ta kai ka Sokoto? To me yasa ba kwa applying din wannan idan za ku bauta mun?
Ku bar wannan hanyar ku ce ta ɓata ce, wannan ta ɓata ce, wannan ina bita ba za ta bulle ba, wannan wuta za ta kai ni, wannan jahima za ta kai ni, wannan laza, wannan sa'ira, wannan kaza, wannan kaza, wannan ita ce za ta kai ni, dama manufa na unje aljanna. To me yasa ba kwa applying din abin da kuke applying a rayuwanku, ku yi applying din shi akan hanyar shiriyan Allah? Ina fata an gane yadda Allah yake buga mana misalin, yake kamanta mana wannan. Me yasa muke kama hanyar da ba sa kulle mana gobe kiyama? Me yasa? A nan duniya da kun kama su, ai ba za su kulle muku inda za ku je ba. Amma me yasa kuke kaucewa duk wata hanya da ba ta kulle muku in za ku garuruwan ku ko waɗansu garuruwa, amma hanyar da za ta kulle ku ta kai ku aljanna ta lahira, su ba kwa binta sosai, ku miƙe ku bar sauran hanyoyin da ba sa kullewa? Yadda kuke a hanyoyinku na duniya, me yasa ba kwa yin su a na lahira? Me yasa ba kwa yin su a na lahira? Allah yana cewa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Wannan hanya ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, kada ku bi sauran hanyoyi, za su rarraba ku su ɓadda ku daga hanya madaidaiciya, ta farki madaidaici. Allah ce bugu da ƙari, wa alamatin, a doron ƙasan ma sai na sanya muku alamu. Na sanya muku mai alamu, shine alamat. Kaga da Hausa ne shi ma, yanda kake cewa alamat, alamu ko alamomi. Allah ce a doron ƙasan duk inda za ka sa an sa maka alama yanda za a kwatanta maka waje in baka gane ba. Wane, ina za ka je? Wallahi zan je Zaria ne. To ne ka bi wannan hanyar, za ka ga wani masallaci babba, Sultan Bello, a nan. To ka wuce, za ka ga wata gada, flyover. Idan ka gangara, ka miƙe, ka miƙe, ka miƙe, za ka ga kaza, za ka ga kaza, za ka wani gu kaza. In ka je akwai inda hanya suka rabu, akwai bishiyoyi a can, akwai wani dutse a nan, akwai wani tsauni a nan, akwai wani roundabout a nan, wa alamat. Sai ka ga da waɗannan alamomin za a kwatanta maka waje, ka je har baka ɓata ba. San ba za ka taɓa ɓata ba idan ka bi waɗannan alamomin, ba za ka taɓa ɓata ba. Allah ya kira su wa alamat, da alamomi. Ina fata an gane. To kaga wannan a doron ƙasa kenan. A doron ƙasa akwai alamomi. Sannan bugu da ƙari ma, in kana tafiya, ga irin na zamanin nan da aka sa, za ka ga akwai menene, signboard na aka ce Zamfara, Funtuwa, Gusau, Kano. Ga arrow nan yayi haka, ga wannan arrow nan yayi haka. Ko nan cikin gari idan za ka tafi Tafawa Balewa, Waff Road, za ka ga duka sun yi haka, an sanya maka alamomi. Kai da za ka yi nan, in kana tuki, in dai nan za ka yi, to ka da ta nan gefen, ana ba da danja ka yi. Amma ka ga mutum wanda ta miƙe wai sai ya yi nan an ba da hannu, ya ce zai da ta nan. Ba shi ne ake ta bibbige mutane ba? Baka bi wa alamatin ba, baka bi waɗannan alamomin ba. In kana tuki za a ce maka nan akwai wata alama da za a nuna maka, a ce nan shabben ne, a ce kuma ka rage me, ka rage gudu. Shabben ɗin ma a nuna maka saura mita kaza za ka je. Sannan a sanya maka wata alama, nan gada ce, akwai gada, ka yi hattara ka rage, akwai gada. A nuna maka alama ta gada cewa wajen a tsuke yake, bayi da faɗi. Can a nuna maka idan za ka kama hanyar kaza, ka sake kaza, ka yi nan, ga arrow nan, wanda ta miƙe ita ce kaza. Duk ga sunan wa alamatin, alamomi. Motan da kake tuka ita ma akwai alamomi a ciki. In ta yi zafi za ta nuna maka wata alama, in ba mai zai nuna maka wata alama, in babu kaza, birki akwai matsala, zai nuna maka alama duka. Sannan Allah ya ce wabin najmi, sai muka sanya muku tauraro, sai ya zama to shine alaman ku, hum yahtadun. Idan kana tafiyan dare, idan kana tafiyan dare ko akan teku, kaga teku ai ba za a ce maka akwai wata bishiya a can katuwa a cikin teku, in ka zo ta waje akwai wani tsauni, akwai dutse. Teku baki kirin ne idan ka shiga da daddare. Wani sa in kana tafiya a tekun ma za ka ga wani gu duhu kamar sama da ƙasa ma ta haɗe da ruwa in kana hango shi. To waɗannan Allah ya ce to tunda ba a doron ƙasa ba ne, sai muka sanya musu da taurari. Taurari ne alama da suke nuna musu inda za su bi, inda za su fita, inda za su kurɗa, ya kamata su yi dama nan, ya kamata su yi hagu, ya kamata duka, in ji Allah. Wa bin najmi hum yahtadun, da taurari ne suke gane hanya. To Allah ya ce Duka waɗannan abubuwan da na ƙirgo muku, ni kaɗai na yi su. So wanda ya waɗannan abubuwan shi kaɗai ɗin nan, wajen godiya da bauta shi kaɗai ya cancanta a yi mai a bautata masa. Sai Allah ya tambaye mu, ya ce bari in tambaye ku don Allah, kun ji abubuwan da na lissafa na yi? Eh. Allah ce yanzu saboda Allah, saboda Allah, afaman yakhluqu kaman la yakhluqu? Ana iya daidaita wanda ya halitta da wanda bai halicci komai ba? Wanda ya irin wannan halittan da wanda bai yi halitta ba, ana iya daidaita su? To ta ya za a yi ku bar wanda ya halitta muku waɗannan ni'imomin, ku ƙi bauta masa, ku riƙe wanda bai halitta muku ko da ƙwayan masara ba, ku ce wai shi za ku bautata wa? Afala tazakkaru? Allah ce ba ku da tunani, ba ku da tunani ne? Eh, in muku waɗannan abubuwa ku guje ni, ku riƙe wanda bai yi su ba. Allah ce bari waɗannan abubuwan da na lissafo muku ‘yan kaɗan ne, amma Allah ce a taƙaicen taƙaicewa, wa in ta'uddu ni'imatallahi la tusuha, da za ku tsaya ku ce za ku ƙirga ni'imomin da Allah ya muku, Allah ce ba za ku taɓa iya ƙure su ba a wajen ƙirge, ba za ku iya ba, ba za ku taɓa ƙididdige su ba. Na kawo muku waɗannan ne kawai as example, su ne manyan abubuwan da kuke gani da idonku, kuke rayuwa tare da su. Akwai wanda baya gani sama? Akwai wanda baya taka ƙasa? Babu. Akwai wanda baya ganin 'ya'yan itace da tsirrai? Akwai wanda baya ganin shuka ga sunan? Akwai wanda baya ganin alamomi? Akwai wanda baya ganin rana da wata? Akwai wanda baya ganin dare, baya ganin yini? Duka waɗannan abubuwa Allah ya bugo su ne misali da su domin babu wanda ya isa ya musa su. Tekun ne ba a gani? Shanu da dabbobin ni'iman ne ba a taɓa gani ba? Raguna da awaki da tumaki da shanu da abin nan su ne ba a taɓa gani ba? Allah ce duk kuna gani. Shi yasa Allah ya zaɓo waɗannan ya buga mana misali da su, sai ya ce bari in gaya muku a takaicen takaicewa, da za ku zauna ku ƙirga sauran ni'imomin da na muku, in ji Allah, wanda ni kaɗai na muku su, wallahi ba za ku iya ƙididdige su ba. Amma duk da haka kaga wai mutane sai mutum ya sassaƙa bishiya kawai, ya yi ta mutum mutum, ya fidda shef ɗin mutum, ya ajiye bishiya gunki yana bauta masa, wai shine Allahn shi. Ya sassaƙe dutse ya ajiye, wai shine Allahn shi. Mutum ya bauɗe wa Allah. Ka je ƙasashen Asia nan, kaga wani saniya yake bauta ma, ta yi kashi a kansa, in za ta yi fitsari ya gudu ya tsuguna a ƙarƙashinta, in za ta yi kashi ya gudu ya zauna, ta yi kashin ya cuɗa shi, ya mulka kashin a jikin shi. Kaga wani maciji suke bauta ma, waɗansu giwa suke bauta, waɗansu biri. Ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah na ce akwai zalunci da ya kai irin wannan. Shi yasa Allah ya kira shirka, ya kira irin wannan da cewa zalunci ne. Inna shirka la zulmun azim. Gaskiya in ji Allah ya ce shirka wato zalunci ne mai girma, wato laifin mai girma ne wajen Allah. Kaga mutuwa ya kama saniya wai ita zai bauta ma. Ku ga abin da Allah ya muku da abubuwan da Allah yake muku, wai ku yi butulci ku yadda wannan Allah, mutum ya riƙe maciji ko ya sassaƙe bishiya ko ya sassaƙe dutse. To Allah ce bayan waɗannan ni'imomin da na muku, da wanda na ƙirgo, da wanda na ce ma ba za ku iya ƙididdige su ba, duk da haka fa ga wata ni'imar da nake muku, duk abin da kuka mun kuma ina yafe muku. Inna Allaha la gafurun rahim. Duk da haka kuma fa in kun mun laifi, ni ne kaɗai nake yafe muku. Ku roƙe ni gafara in yafe muku. Laifufukan mu ɗin nan da muke wa Allah bai taɓa hana mu ruwan sama ba fa, taɓa hana mu ruwan sama. Yanzu wanda ya ci zarafinka, ya ci mutuncinka, ka taɓa ka ga ya leƙa gidanka da Allah zan ɗiba ruwa kunsha? Ya san abin da ya ma. Amma Allah bai taɓa hana mu ruwan sama ba, ba mu taɓa shuka Allah ya ƙi fidda wannan tsiron ba. Da akwai waɗanda Allah zai hana su ruwan sama da kafirai ne. Amma wallahi kullum ruwan sama ya zo zai sauka a gonan musulmi, ya sauka a gonan kafiri, ya sauka a gonan wanda baya mabauta wa Allah ma. Kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzuran. Da ha'ula'i musulman da ha'ula'i kafiran Da masu imanin da marasa imanin, da na kirkin da na banzan, da na alherin da mugayen, duka muna ba su daga rahamata, in ji Allah, bana hana kowa. Kuma bugu da ƙari, ku roƙe ni gafara in gafarta muku, ku nemi afuwata in muku afuwa, ku nemi rahamata in muku. Wani sai ya shekara 30 yana saɓa wa Allah, wallahi ba irin ta'asan da baya a doron ƙasa. Wallahi cikin sati ɗaya zai roƙi Allah, Allah ya share duk abin da ya faɗa. Cikin awa ɗaya ya roƙi Allah tuba da gaskiya a zuciyarsa, Allah ya shafe duk abin da ya masa na shekara 20 ɗin nan ko 30 ɗin nan. Kuma da zai mutu washe gari Allah sa shi aljanna. Mu duba luɗufi irin na Allah subhanahu wa ta'ala. Mu je.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله واحد. فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahu ya'lamu ma tusirruna. Allah ce ni Allah na san abin da kuke aikatawa a ɓoye. Duk ayyukanku da kuke laɓewa ku yi su a ɓoye inda ido baya ganinku ko cikin duhu ba a ganinku, inda duk mutum yake ɓuya ya yi wani aiki, Allah ce ina sane da shi, wallahi ina sane da shi, ina kallon shi, ina sane da abun da yake yi, ina kallon abin da yake yi. Sannan abun da mutum ke ɓoyewa a zuciyan shi, yana pretending shi mumini ne, shi na Allah ne, shi musulmi ne, ya shigo cikin musulmi ashe kafiri ne. Allah ya ce na san abin da kake ɓoyewa a zuciyanka na kafurci, kana nuna cewa kai musulmi ne don ka shigo cikin musulmi, duk na sani, duk na sani, in ji Allah. Wa ma tu'linuna, da abun da kuke a bayyane duk na sani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ka ɓuya ka yi abu baya ɓuyan mun, ka bayyana shi dama a bayyane yake, kowa ya je. Allah ce na san abin da kowa yake a ɓoye, na san abin da zuciyanka take kudundune da shi, duka na sani. Walladhina yad'una min dunillah, waɗanda suke bauta ma wani Allah, suka bar Allah mahaliccinsu, suka bar wannan Allah da ya musu wannan gatan da muka ƙirga yanzu, suka butulce wa Allah, suka bauɗe masa, suka masa tawaye. To la yakhluquna shay'an, waɗannan abubuwan da kuke bautawa kuke kira, afwan, waɗannan abubuwan da kuke bauta ma ku kafirai, ku mushrikai, gumakan nan da kuke bauta ma, Allah ya ce fa ba su da rai. La yakhluquna shay'an, gumakan nan fa ba za su iya halitta, ba su halitta komai, ba su iya halitta ko da sauro ne, ko da fuka-fikin sauro ba su iya halittawa, ko da kuda. Allah ya faɗa, wa in yaslubhum zubabu shay'an la yastanqidhuhu min dawfa talibu wal matlub. Allah ce gumakan nan da kuda zai zo ya dira kan wani ko ya ɗauke ma wani abu, gumakan nan ba za su iya bin kudan nan su ƙwace shi ba. To ta ya za a ka bauta ma ka sassaƙe bishiya, sandararren abu haka ka bauta mai, bai iya motsi, bai iya juyawa, yanda ka ajiye shi a haka yake, yanda ka ajiye shi a haka yake. Haka nan duwatsu, haka nan duk abin da kuke bautawa ɗin nan, in ji Allah. Ni na kafa muku hujja, dalilin da yasa na ce a bauta mun ni kaɗai, ga hujjojina, ga abin da na halitta. Ku kuma waɗannan abubuwan da kuke bautawa ɗin ba sa iya halitta komai. In akwai abin da suka halitta, in ji Allah, ku kawo, in ji Allah, wanda ya sa suka cancanci ku banni ku bauta musu, ku yi proving, ku ka abin da suka halitta muku, ku kawo. Ku ce, ya Allah, a cikin halittun da ka mana, tsakani da Allah gero fa gumakanmu ne suka halitta, mun san sauran naka ne, amma gero kan na allolinmu ne.
Kawo in akwai, babu shi. Da ce Allah mun ji ka halicci shanu da raƙuma da awaki da tumaki kaza kaza, amma gaskiya tsakanin da Allah kaji ka fa ya Allah na Allah mu ne da muke bauta ma. Kawo wanda ya taba claiming shi ya halicci kaza. Babu kawai. Saboda haka babu din ne. Eh? La yakhluquna shay'an, ba sa iya halitta komai. Allah ce wahum yukhlaqun, su din ma abun halittan Allah ne. Eh, gunkin da ka sassaƙe bishiya ka yi shi, bishiyan wa ya halicce ta? Gashi nan, wa minhu shajarun fihi tusimu. Allah ce bishiyan da kake zuwa ka sassaƙe ta ka fidda abin bautan naka, bishiyar ai Allah ne ya halicce ta. In dutse ne ka zo ka sassaka ka fidda abin bautan naka, dutsen ai Allah ne ya halicce ta. Wa alqa fil ardi rawasiya, duwatsu wa ya halicce su? Allah ne. Idan kuma laka ka ɗiba kai molding ka yi mutum mutumi, lakan wa ya halicce ta? Allah ce. To abin bautan naku su ma abin halitta ne, ba sa iya halitta wani abu. Amwatun, Allah ce sandararru ne, non-living things, abubuwan da ba su da rai, sandararru ne, matattu ne, ghairu ahya'in, ba su da rai. Je ka taba shi, baya iya motsi sai yanda ka juya shi. In ka juya shi a nan, inda zai shekara 10 a nan haka za ka same shi, sai ka zo ka daɗa juya shi a nan, sai ka kakkaɓe mai ƙura, sai ka ɗauki hankicin na shafe gunki a bubbuge shi a cire mai ƙura. Akwai wani clip da na gani a yaƙin Ukraine ɗin nan da Rasha, da bama-bamai suka yawa a Ukraine. Na Kiristoci suna fidda wannan gunkin Yesu nasu, za su gudu, za su yi hijira, shi ma sun ɗauko shi haka za su sa shi a mota a tafi. Abin bautan shi ne ma suka taimaka masa, suka ɗoɗɗora shi a kafaɗa za su sa shi a mota kuma. Maimakon da shi ne zai kare missiles ɗin, ya kare bama-baman da Rasha take harba musu. A'a, sun gaba su yi wa kansu adalci su gudu su bar shi a cikin masifa ba. Shi abin bautan nasu a kafaɗa suke ɗaukan shi. Mun sha gani wannan, mun sha gani a ƙasashen Indiya lokacin da suka yi ta faffasa gumakan nasu da aka yi corona, wai ba su kare su daga komai ba, suka yi ta faffasa suna zanga-zanga suna ta karɓan kalmar la ilaha illallah. Kaga corona ai ta zamanto musu alheri, ta zama alheri. Mutum nawa ɗaruruwa suka musulunta a wannan wajen, wai ba su kare su ba, ƴan uwansu sun mutu, suka yi ta ƙona su, suka yi ta faffasa su, suna jefa su a ruwa, kowa yana gani a duniya. To Allah ya ce amwatun, gumakan nan matattu ne, ghairu ahya'in, ba rayayyu ba ne. Kai wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, ba su san ma yaushe ma za a tada su gobe kiyama ba, ba su san ma yaushe ma za a yi kiyama ba. Saboda haka Allah ce ilahukum, musulmi kar ku rudu, kar ku rudu, ilahukum, abin bautanku, ilahun wahidun, abin bauta ne guda ɗaya. Yawwa, fallazina la yu'minuna, waɗanda ba sa imani da Allah da Alƙur'ani da musuluncin nan da zuwan annabi, qulubuhum munkiratun, zukatansu fa suna musun haka, suna kyamar haka, ba sa imani, suna jayayya akan kaɗaituwar Allah. Wahum mustakbirun, za ka same su kuma suna cikin kafurcin nasu da shirka da runguman waɗannan gumakan nasu tare da nuna girman kai, babu compromise, ba sa ja da baya. To musulmai kada ku yadda ku ruɗu, abin bautan ku ɗaya ne, shine Allah khaliqus samawati wal ard, wanda ya halicci waɗannan abubuwan da ya lissafa mana. Allah Ubangiji ya tsare mana imanin mu, Allah ya tsare mana aqidan mu, Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya. To akwai tambayoyi insha Allah, ku gansu duka in akwai mai muhimmanci. To tambayoyin namu ga su kamar haka. Wannan tana ce assalamu alaikum malam, menene hukuncin sayan kayan auction irin na custom na kayan da suka yi season suka ƙwace wanda aka shigo da su ba tare da ka'ida ba? Allahu alam, ba zan iya ba da fatawa a kansu kai tsaye yanzu ba.
Abini bashin wannan. Assalamu alaikum malam, menene hukuncin shine?
Na jiya ne suka maimaita rubuta.
Eh, guda biyu ne. Na'am, ina jin jiya yayi ya ji ba amsa ba, sai ya daɗa rubutawa yau. Assalamu alaikum malam, menene ni ne na saki matata, Allah banji ya tsare, amma da na tashi dawowa da ita sai mahaifiyarta ta hana ta dawowa har ta gama idda. Malam, ya matsayin auren namu yake? Me yasa baka tambaya tun bata gama iddan ba? Ha, ka saki matanka ko bata gama idda ba kace ka dawo da ita, mahaifiyar ta hana, sai ka tambaya nan take ai, nan take. In dai har ka furta kace ka dawo da ita, in dai saki ne na ɗaya ko saki na biyu, in dai har ka furta kace na dawo da ke, to tana nan a matanka. Mahaifiyarta ko da ta hana ta dawowa tana nan a matanka. Saboda haka bata gama idda ba ai, babu wani idda da ta gama, saboda tana nan a matanka ka dawo da ita. Ina fata an gane ko? Saboda haka yanzu idan ta ƙi dawowa, ta ƙi dawowa, sai ka nemi hul'i ka ce a biya ka dukiyanka, ko kuma ka ce matanka tana nan, kana son ka tan dalili me yasa aka hana ta dawowa. Wataƙila mutum ka mata mummunan mu'amala, ka azabtar da ita, ka ci zarafinta a lokacin, sai yanzu da kaga kuma wataƙila ba ta gidan, kaga lalle gap, to mutum ya ce ya dawo da ita, su kuma suna ganin irin yadda ta sha azaban nan ba za ta koma ba. Wataƙila shi yasa abubuwan suna faruwa a haka, abubuwan suna faruwa a haka. Wannan shine. Amma tana nan a matanka, wannan shine. Yanzu ya ka sanar ma kowa, sai ka je ka ce musu matarka ne. Idan kuma sun ce ba za ta dawo ba, to nan ne kuma za ka ji menene dalili ka dawo da mata sun ce ba ta dawo ba, sai ka nemi kul'i wataƙila. Wannan shine. Ko kuma alƙali ya shiga tsakani ya bayyana muku yanda shari'a zai duba abun, wace mu'amala ka mata a farko har ka sake ta ɗin, har ka sake ta ɗin, da iyayenta suka ga lallai dawanta ɗin hatsari ne suka ƙi mahaifiyarta. Wataƙila alƙali zai iya duba abun ya fayyace muku. Allah Ubangiji rufa asiri. Don Allah malam, muna da tambaya. Malam, me sharuɗan zakka? Sannan wane adadi mutum zai cire wa zakka? Sannan idan kuɗin ana juya su fa? To sharuɗan zakka dai shine ka mallaki dukiya ta halal, sannan na biyu zakkan ya kai nisabi, sannan dukiyan ta kai nisabi, sannan shekara ta zagayo ta tarar da su ba su sauka a kan nisabin ba. Wannan shine sai ka cire musu. Wannan su ne sharuɗan zakkan, su ne wannan. Sannan kuma adadin da mutum zai cirewa yana canjawa. Idan ya kai nisabi, in dai na kuɗi ne ka je ka tambaya, yana canjawa da yake dala tana canjawa. A wata yakan canja kusan sau huɗu, kusan sau huɗu. Amma yanzu na san nisabin kuɗi miliyan 2 ne da dubu ɗari wani abu haka, da 200,000 da wani abu. To idan yau ka fara mallakan su, sai shekara ta zagayo ta same su a haka, sai ka cire. Idan ana juya kuɗin fa, idan ana juya su, shekara ta zagayo sai ka ƙirga su, kuɗin da kake juya, sai ka ƙirga adadin su da yawan su, sai ka cire daga waɗansu kuɗin da ka mallaka ka ajiye, sai ka cire. Ka ce ina juya yanzu miliyan 10, suna nan a kasuwa ana juya su. Nawa ne zakkan miliyan 10? Kowane miliyan 1 misali mu ɗauka 25,000 ne, shine 1 over 40 ɗin a 1 million. So 25,000 ne. To kaga 25,000 sau 10 nawa ne kenan? 250,000 ne zakkan miliyan 10. To kaga in kana da waɗansu kuɗi cash sai ka cire ka bayar, kaga ka cire wa kuɗin ka can da kake juyawa. Idan kuma baka samu ka fitar musu, babu kuɗi, to ana bin ka bashi, ran da wani abu ya zo hannu sai ka cire, sai ka cire. Allah banje ya sa mu dace. Mala, ina so a sanya iyayena cikin addu'a, Allah ya gafarta musu kurakuransu da zunubansu a sun rasu. Allah ji kansu ya gafarta musu dukkan iyayenmu Da iyayen musulmi. Malam, akan ja hankali game da illar zinace-zinace cikin al'umma. Mun san illolin wannan, ba sai yi magana ba. Hatsari ne, illa ne, fushin Allah yana sauka, bala'i da abunan duk suna sauka, yana ka talauci da tsadan abinci da kashe-kashe da duk bala'e-bala'in nan da muke gani, duk zina tana contributing. Wannan ga azaba mai girma a gobe kiyama. Mun san fa ga wanda ya taɓa yin aure kisa za a yi masa, wanda bai taɓa yi ba bulala 100 ne, in kuma ba a masa a nan ba ya mutu yana za a masa a gobe kiyama. Malam, ga 1,000 nan sadaka naka, 1,000 sadaka naka, ga kuma 1,000 na asusun ciyarwa na masu azumi. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya karɓa maka. Tambaya ta gaba, idan mutum ya bi liman har ƙarshen witiri, in ya koma gida kamar
Kafin sahur.
Kamar ya sallaci dare, kamar ya sallaci dare guda ɗaya. Bi ma'ana, idan mutum ya bi imam har aka idar da sallah na witiri a tarawihi, kamar ya yi sallan daren ne gaba ɗaya, za a ba shi ladan ya yi sallan daren gaba ɗaya. Amma mutum zai iya tashi kamar kafin suhur ya yi raka'a uku kafin alfijir. Wani raka'a uku kuma kafin alfijir? Ba nan kun yi witiri da imam ba? Yanzu ka ƙara yin wani witiri a can? Witiri plus witiri? La witirana fillai. Manzo Allah ce ba a witiri guda biyu, ba a witiri guda biyu. Tunda za a baka ladan kayi sallah tare da imam, da Allah ka ɗaya haƙuri ka tashi kai ta karatun Ƙur'ani, kai ta azkar, kai ta istighfari da su hailala. Tunda an yi sallan daren nan, an yi, an yi, an yi, alhamdulillah, har imam ya sallame, kuma kayi ɗin nan, manzo Allah ya tabbatar da izinin Allah an baka sallan ladan wanda ya sallan daren gaba ɗaya. Sai kai wani variety, sai kai wani nau'i na ibadan. Ɗauki Ƙur'ani a lokacin da ya rage ɗin, ga su astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah. Kai ta maimaita suka cikita. Idan alfijir ya keto, kai sahur, alfijir ya keto, kai rak'atan alfajir, ka je masallaci. Wannan shine ka nau'anta ibadan, ba wai sallan kaɗai ba, an yi ta sai a ɗauki wani nau'i. Ƙur'ani shi kanshi karatu ne, harafi ɗaya lada 10, sai a koma wani nau'i. Allah ya karɓa. Tambaya ta gaba, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam fahimta. Malam, tambaya na shine, a menene hukuncin waɗanda suke gaba? Malam, menene hukuncin su a musuluncin su? Sai su yi sulhu, sai su yi sulhu. Gaba ba ta faruwa haka sidda, akwai wani abu. Akwai gaba ta hasada kawai, kaga wannan ba ta warkewa. Kawai na gan shi da mota na fara gaba da shi, ba na gaisa da shi, sai a zo a nemi sulhu da ni. Ce dan Allah ka yadda da motar nan Allah ne ya bashi, dan Allah ka yi haƙuri. Eh, kaga wannan ai abu ne wanda mai hasadan kullum shine a cikin bala'i. Alal aqalla ita hasada kai take fara destroying, take fara rugurguzawa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi ce hasada tana kona ayyukan alherin mutum yanda wuta take kona karmami. Ka gani? Ta akwai kuma ita gaba rashin saɓani ne aka samu tsakanin yara da yara, ko makwabci da makwabci, ko tsakanin matan wannan da matan wannan yasa gaban ake ta yi. Wannan sai a sulhunta, wa sulhu khairun, wa in ta'ifatani minal mu'minina tatalu fa aslihu bainahuma. Idan aka samu rashin jituwa tsakanin al'ummar musulmi, a sulhunta tsakaninsu. Eh, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Ayi sulhu tsakanin mutane, kar a bari gaba ta yi nisa. Amma ita gaba ta hasada wannan ba ta warkewa shi mai ita, abu ne a zuciya kawai. Shi fa kafin ya warke ya maka murmushi ya dawo hulɗa da kai, sai ya ji ni'iman nan da Allah ya maka ta halaka, yanzu baka da ita, ka koma bara. To kaga shi kuma wannan da Allah yake yi, da Allah yake yi. To amma in barka, Allahumma amin. Malam, shin a pedicon, wato wankin kafa, Da massage, wato matsa jiki, ya halatta a musulunci? A wankin kafa ya halatta mana, motsa jikin ma ya halatta, sai da ya danganta wa yake ma, ina kake zuwa. Amma wankin kafa, in ka wanke kafanka da kanka ba ta wanku ba? Na'am. In ka sai masaja injin bai yi ba? In ka ce iyalinka ta maka bai yi ba? To sai da ya danganta inda ake zuwa a yi ɗin, waye mai maka, mace ce? Shine abun tambayan. Mace ce ko ni namiji kawai ya zo ya riƙa mammatse jikinka, kana kwance duk jikinka mammatse? Da Allah irin waɗannan abubuwan mu riƙa ɗan kawar da su. Da Allah ka riƙa ɗan exercise a gida kawai, ko irin tsallen nan ko haka haka. Iyayen mu fa sun rayu ba tare da waɗannan abubuwan ba, sun zauna lafiya. Wankin kafa sai ka mika ma wani ya wanke maka kafa? Jama'a, dan girman zatin Allah, dan girman zatin Allah, ina ka tsaya ta yi datti har ta yi faso? Duka duk mun san dutsen goge kafa da yadda ake goge kafa da yadda ake dirje kafa, a sa dutse a gida a ajiye shi, wannan na dirje kafa, duk an san wannan. Ka je ka mika ma wani ya yi abun nan. To ala ayi halin ba zai da ya haramta abin da aka halatta ba, amma lalle a yi taka tsantsan da waɗannan abubuwan kawai, a yi taka tsantsan da su. Aha, wato kamar maza su je salon kenan inda mata ke yin wannan. A haba, ai wannan bai halatta ba, bai halatta ba. Mutum ya je gun mace kawai yana miƙa mata abin nan da makamantansu. Ko masu yankan farce su yi hattara wajen yanka mata farce. Ka zauna wata ta kira ka, a mai yankan farce, ka zo ka yanka mun wannan, ka zo. Duk wannan bai dace musulmi ya yi irin waɗannan ba gaskiya. Assalamu alaikum malam, ga sadakan Alkur'ani guda huɗu, a sanya ni da iyaye na a cikin addu'a. Allah Ubangiji ya karɓa, Allah biya muku bukatan ku na alkhairi. Wannan su ne shikenan. To abin da ya sauƙaƙa a yau kenan. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya yi wa zaman mu albarka. Muna tawassuli da zaman da muka yi a ɗakin Allah, muna tawassuli da waɗannan ayoyi na Alkur'ani da muka karanta, muna tawassuli da azumin da yake bakinmu. Allah Ubangiji ya yaye mana fitinan 'yan bindiga da fitinan 'yan garkuwa da mutane da rashin tsaro da halaka dukiyoyi da rayuka. Allah Ubangiji, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, kai ne ƙarfinmu, kai ne dabaranmu. Ya Allah, muna tawassuli, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Waɗannan mutane da suke wannan abun, Allah ka shirye su in masu shiryuwa ne, in ba masu shirya ba ne, ya Allah ka isan mana sharrinsu, Allah ka isan mana sharrinsu, Allah ka isan mana sharrinsu. Allah ka karɓa mana ibadanmu na azumi, Allah ka karɓa mana sallolinmu, arga ka karɓa mana addu'o'in da muke yi, ka karɓa mana sadakan da ake yi da tufatarwa da ciyar da bayan Allah da ake yi. Allah ka karɓa ma kowa gudunmawansa ya rabbal alamin. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu, Allah ka yi wa zuriyarmu albarka, Allah ka yi wa gidajenmu albarka, Allah ka shiryi matasanmu mazansu da matansu. Ya Allah, duk mai buƙata na alkhairi a wajenka, Allah ka biya masa. Mai neman kariya daga dukkan wani sharri daga gare ka, Allah ka kare shi ya rabbal alamin. Shugabannin da ka ba mu, Allah ka shirya mana su, Allah ka shirya mana su. Matukan suna maka sujada a doron ƙasa, ya Allah ka yafe musu kurakuransu. Allah, abin da ba za su iya ba ka iya musu ya Allah. Allah ka dafa musu, Allah ka wuce musu gaba, Allah ka taimaka musu. Mai manufa ta alkhairi, Allah ka isar masa da burinsa. Mai manufa ta sharri, Allah ka canja sharri ya zamanto alkhairi ya Allah. Duk wanda ya nufi al'umman wannan kasan da musulmansu da wanda ba musulmansu ba da sharri, Allah ka mai da shi a kansa ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa anim ala abdika wa habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.